Gina filin sauka da tashin jiragen sama na jihar Zamfara a nan Gusau na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da gwamnati mai ci yanzu ta Gwamna Dauda Lawal ke matuƙar bugun gaba da su, la'akari da tasirin da ake sa ran yayi wajen bunƙasa lamuran tattalin arziki da walwalar al'ummar jihar nan. Kasancewar aikin yanzu haka yana gab da kammaluwa, Gwamna Dauda Lawal tare da rakiyar wasu manyan ƙusoshin gwamnatinsa ya kai jiki don ganin halin da yanzu haka ake ciki. Jami'an gudanar da aikin dai ne suka zagaya da gwamnan a sassa daban-daban na wannan aiki don ganin matakan da yanzu haka suke a kai.
Ana gamsu ƙwarai da gaske, saboda yanzu kusan zan ce an yi kashi 80% na wannan aiki. Kuma in ka duba an ce March, ana magana wata 3 da kusan rabi kenan. Saboda haka ba ni da haufi akan cewa za su gama wannan airport insha Allah.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya bayyana gamsuwa game da inganci da kuma yadda aikin ke tafiya, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah rukuni na farko na alhazan Najeriya na hajjin bana za su tashi daga wannan filin jirgin sama.
Kamar yadda muka yi alkawari akan cewa da ikon Allah alhazanmu na bana da za su tashi zuwa aikin hajji daga nan Gusau za a fara insha Allahu. Saboda haka na zo da kaina don na tabbatar da cewa alkawarin da suka yi mana a cewa cikin watan 3 za su hannanta mana wannan airport. To ga alama lalle hakan zai yiwu insha Allah.
Wakilin kamfanin da ke gudanar da aikin dai tun farko sai da yawa gwamnan bayani dalla-dalla game da hali da kuma matakan da kowane ɓangare na wannan aiki yake ciki. Ana dai sa ran kammalawa tare da ƙaddamar da wannan muhimmin aiki nan da farko-farkon shekara ta 2026. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.